ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا 18 ko 19 ne? A sai dai 18 ko 19, 19 ga watan Sha'bana, shekara ta 1442 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ya daidai da 2 ga watan huɗu kenan, shekara ta 2021. Muna cikin littafin As-Sahihul Musnad min Fada'il Sahaba, ingantattun hadisai, ingantattun sahihan hadisai da suke bayani akan falalar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yau za mu tashi wani babi da malamin ya kulla mana, shine taharimu sabbi ashabin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, haramcin zagin sahabban annabi, wa bayan ba'dhi ahkami zalika, da bayanin wasu daga cikin hukunce-hukuncen zagin sahabban annabi. Ai ma'ana meye hukuncin, zai ma bayanin hukuncin zagin sahabban annabi. An gane, zai dan kawo ma, amma a ƙasa zai kawo ma, ba babi ya kulla ba. Mala ya ce ƙalal Imamul Bukhari, Imamul Bukhari ya faɗa ƙarƙashin hadisi na 3673, ya ce haddasana Adamu bin Abi Iyasin, haddasana Shu'ba an al-A'mashi qala sami'tu Zakawana yuhaddisu an Abi Sa'id al-Khudri, daga Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala, Abu Sa'id al-Khudri ya ce qala an-nabiyyu, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la tasubbu ashabi. Kaji fa, hani ne fa. La tasubbu ashabi, kada ku zagi sahabbaina. Yanzu annabi ya hane ka kuma ka zo ka zage su mana. La tasubbu ashabi, kada ku zagi sahabbaina. Malam fa wannan fa sabon fa annabi yake wa tsawa fa akan wani sahabi fa ya zagi sahabi fa. Wani sahabi ne fa ya zagi wani sahabi fa, Khalid bin Walid ne fa ya zagi fa Abdurrahman bin Auf fa. Annabi ya wannan la tasubbu ashabi, ahir, kar ku ƙara zagin sahabbaina. La ilaha illallah. Yayin da annabi ya hana sahabi, dan magana ce da yake faɗi ga sahabi, ina fata an gane, abokan juna da juna aka samu ɗan hatsaniya, sharrin shaidan ya shiga tsakani, ko ba haka ba ne? Ya gaya mara bakar magana, annabi ya ce kar ku ƙara. Dan Allah ya ku kuma yanzu an gane shekara 1400 da wani abu malam, ƙarshe ƙarshen zamani yanzu ku zagi sahabbaina. Falau anna ahadakum, da ɗayanku anfaqa zai ciyar da misla Uhudin, misalin dutsen Uhudu, zahaban, abin da ya ciyar kuma zinare ne, nauyin zinare mai nauyin dutsen Uhudu, mai yawa da girman dutsen Uhudu. Daga inda ka shiga Madina za ka ringa hango dutsen, katon dutse ne, an gane, mai tsayi da faɗi. A nan aka karkashe sabon annabi, a nan aka yaƙin Uhudu, an gane, a ƙasansa aka yaƙin Uhudu. Kabarinsa yana nan, ga dutsen can, ga inda kabarrukansu, duk inda aka karkashe sa nan aka binne su. An gane, duk sanda aka je an sunnanta mana ma, lalle sunna ce ziyarar kabarurrukan su ma. Duk mutumin da ya je zai je ya ziyarce su, duk mun je mun ziyarce su. An gane da kyau ko? Fili ne fetal wajen, suna nan sun yi wani katon masallaci a wajen da yanzu, shi ma kuma bid'a ne yin masallaci a wajen. Ina fata an gane, an gani bid'a ne abin da suka yi mala. Da ɗayan ku zai ciyar da kwatankwacin misalin dutsen Uhudu kuma na zinare, malam, ba kuɗi ba yanzu, ba naira ba, zinare, ka san yafi komai daraja. Ma balaga mudda ahadihim, ba zai kai misalin mudu da su suka ciyar ba, mudu na ɗayansu su sahabbai da suka ciyar saboda falalar, an gane, darajar malam, da nisa tsakaninku da ku da su, da mu da su, da nisa falalar malam.
Sun suka ɗau mudu ɗaya cikin tafin hannu kenan, shine mudu ɗaya, mudun nabi cikin tafin hannu malam wannan, an gane ko? Cikin tafin hannu haka ka ɗiba na koma menene ka bayar sadaka, an gane? To su in suka ɗau cikin tafin hannun nan suka bayar, kai idan ka ciyar da dutsen Uhudu a kuma zinare, ba su da suka ɗau misali ko ƙwaniyan wato cikin gero ko wani abu suka bayar ba, kai ka ciyar da dutsen Uhudu mai kamar zinare nauyin dutsen Uhudu, annabi yake cewa ba za ka kai ladansu ba, ma balaga, ba za ka kai mudda hadihim ba, ladan mudu ɗaya da ɗayan sabon annabi da suka bayar ba, kai wala nasifahu, ko rabin mudu ba za ka kai ba. Annabi ya ma ƙara ainihin ragewa, ba ma mudu ɗaya ba, rabin mudu, mudu ɗaya cikin tafin hannu a raba shi, sahabi ya ɗauka ya bayar fi sabilillahi. Malam, bambanci da bambanci, darajar da bambanci malam, irin ladan da suka samu, irin girman ladansu, afdaliya na girman ladansu ya linka, ya linka naka kai da kace da dutsen wuri. To su kuma za ka tsaga da ayyukan da suka yi, in ma laifi suka yi ma, ka yafe musu, ka yi musu haƙuri, ka yafe musu. Annabi yana cewa ku rinka yafe wa sahabbai na duk laifin da suka yi muku. Haka annabi ya ce, in ma sun ma wani laifi suka yi ma, su da suka kyautata ma, su suka nannago shari'a, duk abin da muke karanta su suka nannago mana su yanzu, ba don su ba da bai so mana ba malam. To shine a nan ƙasa sai ya ce, gashi can malamin ya ce, amma hukumar man sabba a sahaban nabi, dan a cikin nan ƙasan ya kawo hukuncin, ba ya ce ma wa bayanu ba'd ahkami zalika ba, an gane? To a ƙasa nan ya kawo dan bayanin hukuncin zagin sabon annabi. Sai ya ce amma hukumu man sabba sahaban nabi, amma kaga hukuncin wanda ya zagi sabon annabi, fanan qulu huna ba'd aqwali ahli al-ilmi, ya ce bari mu ciro ma a nan wajen wasu daga cikin maganganun malamai mabota ilimi. Qala an-Nawawi, bari mu fara da Imam an-Nawawi. Yace Imam an-Nawawi ya faɗa a cikin sharhin Muslim sifili na 5, na ga ma akwai mai sifili 9, akwai mai sifili 18. To sifili na 5 ɗin shafi na 400 ya ce wa alam, kai sani, anna sabba sahabati, zagin sahabban annabi, haramun, haramun ne, min fawahishil muharramati, yana daga munanan muharramai ma, an gane? Munana a cikin haramun mummuna ne a cikin kaba'ira. Akwai wani bawan Allah ya wani littafi kwanan nan na siye shi, sunansa Aljami'u li Kaba'ir Zunubi. Tun littattafai da aka yi na kaba'ira, malam su malamin ya bi ya tattaro mana kaba'irar da almuttafaqu alaiha wal mukhtalifu fiha. Akwai kaba'iran da malamai sun yi ittifaqi akai, sun tafa kan kaba'ira ne. Akwai kaba'iran da malamai suka yi saɓani akai, akwai kuma waɗanda malamai suna ganin kaba'ira ne, shi malamin ya bi diddigi ya ce ba su kai kaba'ira ba, ba su kai babban zunubi ba. Malam, littafin yana da kyau, ya girman wannan, ya tattare mana littafai na magabata da aka yi bayani akan kaba'ira, su ya tattare ya bi diddigi, sai kaba'irar da ta inganta ya kawo. Dan Allah ana ganewa irin wannan aikin ya mana, Allah ya sa kamar an gane ko. To ya kawo zagin sabon annabi yana daga cikin kabira ta tara da ya kawo, tana daga cikin almuttafaqu alaiha, an gane, wajen guda 31 ne ya kawo kaba'irar zunubi, wanda ya ce waɗannan duk malamai sun haɗa kan kaba'ira ne. Akwai wanda zaka ji wani malamin ya ce kabira ce, wani malamin ya ce a ba kabira ba ne, wasu malamin su ce kabira ce, wasu to zagin sabon annabi, an gane, malamai gaba ɗaya sun haɗa akan kaba'ira ce. Ita ce ta tara a cikin littafin da ya kawo, guda 31 ya kawo, wanda su ne almuttafaqu alaiha, wanda malamai sun haɗa kan waɗannan kaba'ira ne, kuma da sahihan hadisai ko maganganu na Alƙur'ani ko hadisai sahihai ingantattu akan wannan lalle kabira ce. Zagin sabon annabi yana daga cikin ɗirka ɗirka malam muharramai. Imamun Nawawi ya ce sawa'un man labasal fitana, kai waɗanda sun je da su aka yi waɗannan rigingimin da aka yi, irin su sai da na Ali ake nufi da su sai da na Mu'awiya, sabai ne wanda sun shiga da su aka yi wannan rigingimin da aka yi na yaƙe-yaƙe tsakaninsu, su ne labasal fitana, ba kai ba zagin su, ba kai ba su, an gane, wa gairuhu da waninsu, li'annahum, domin su kansu waɗannan ɗin mujtahiduna, masu ijtihadi ne, fi tilkal hurubi, a wannan yaƙi da suka yi a junansu, Muta'awwiluna, suna da tawili, ko su ba ce ka zaga ba. Ina fata an gane, waɗanda suka rigima a junansu, wani sa'in rigima ce ma akan siyasa, kamar yadda Imam Bukhari ne ya kawo hadisan, an gane, kamar yadda Abi Bakar ta yake faɗe, sabon annabi, wasu sabon annabi sun ga wannan rigingimun na siyasa ne, an gane da kyau. To ko waɗannan ma da suka yi rigingimun suka yaƙi junansu, ba kai ba zagin su, don dukkan su mujtahidai ne, kuma duk Allah ya yabe musu, don kowanne ya yi ijtihadi ne, ba da san rai yayi ba, ba irin ku ba ne da kuke siyasa ta san rai. Da yanzu siyasa kan an je an ga wani sa'in kana wani ɓangaren ne kawai saboda nan ɓangaren ba cika ma juhu ba ne, saboda nan ɓangaren ba a yi da kai ne, saboda nan ɓangaren kaga ba za ka sha ba ne, nan ɓangaren kaga ba za ka kai ba ne, kike ne ka tsallaka ka koma can, saboda dan jagaliya ne kai, kawai ka rena mutane arziki, ka rena wa mutane ƙwaƙwalwa kawai. Fasta haffa, sun rena mana hankali, ai abin da suke nuna mana kenan malam. Fasta haffa qaumahu ko fada u, yau sun rena mana hankali yan siyasan nan malam, an gane, suna yi ne don buƙatar kansu. Amma yau mu talaka mun kasa ganewa, sai ka zo ka hallaka kanka, ka zo kai layi ka ci wahala. Kai malam, na ce muku na daina, na daina ni dai. Amma an za ka yi, ka je ka yi wanda kake tunanin ya kwanta ma a rai, za ka yi zaɓin sa, ka je ka zaɓar, amma ka ji tsoron Allah, ka san wanda kake tunanin nagari ne. Ina fata an gane, in ba haka ba za ka cutar da kanka, za ka cutar da al'umma. Mu za mu koma gefe guda mu karanta Alƙur'ani, mu yi azakaru, mu ta gaya wa Allah, Allah ka kawar da azzalumai, Allah ka zaɓa mana shugabanni nagari, Allah ka datar da ku da za ku je ku yi zaɓen, ku zaɓo mana nagari. Ko ba haka ba ne? Eh, ku zaɓo nagari, kar ku zaɓo 'yan damfara, an gane, kar ku zaɓo marasa imani, an gane, marasa tausayi. Ya Allah ka datar da mu. Wannan shine abin da za mu yi ta yi kenan. To mu haɗu da ni da ku duk mu ta haka. Yace kama awdahnahu, kamar yadda mun yi wannan bayanin fi awwal fada'il sahaba, a farkon lokacin da muke bayani akan falalar sahabban annabi, min hadha sharhi, Imam an-Nawawi kenan ya ce a wannan sharhi ai mun faɗa, mun ce mun yi manyan zunubi ne, kaba'ira ce babba. Qala al-qadi, ba ya ce zama zai kama maganganun malamai ba ne, ga alƙali, wani alƙali, alƙali iyalai yake nufi me a shafa, kai malamin hadisi ne babba, shi ya fara yin sharhin Muslim wanda Imamun Nawawi ya matsakure. Yanzu Imamun Nawawi sharhin da ya fi duk tsakure yayi, ka gane ma na tsakure, summarizing, summary, tsakure yayi na sharhin da Alƙali Iyad yayi wa me, yayi wa ainihin Muslim. Zaka ji na cewa qala alqadi, qala alqadi, qala alqadi. Da Allah ana ganewa, Alƙali Iyad malamin hadisi ne, malamin fiqh malam. Ga abin da ya ce, wa sabbu ahadihim, kaga zagin ɗaya daga cikin sabon annabi, min al-ma'asi, yana daga cikin sabo, ala kaba'iri, min al-ma'asi al-kaba'ir, yana daga cikin sabo dirka dirka. Wa mazhabuna, mu dai mazhabar mu ce shi ba malike ne, Alƙali Iyad ba malike ne. Wa mazhabul jumhuri, ya ce mazhabar mafi yawan malamai, annahu yu'azzaru, sun ce a casa shi, ai ma dukan tsiya wanda yake zagin sabon annabi, wala yuqtalu, ba za a kashe shi ba, amma a ɗaure shi, ai ma dukan tsiya. Wa qala ba'd al malikiya, ba na ce ma malike ba ne, ya ce wasu daga cikin Malikawa cewa suka yi yuqtalu, a kashe shi. A ni na faɗauka wannan fatawar, a yanzu a kashe shi shi fa sauƙi kawai malam. Ai zamani zamani ne, wataƙila a wancan zamanin wasu da suka ce ai mata aziri da ɗan sauƙi sauƙi, amma a yanzu in ana kisa sai an fi dakatarwa. Ai yanzu aka yi bulala malam ba za su ji ba. Sai a da wannan fatawar ta wannan ɓangaren malikiyar. Ai yanayi yanayi ne, lokaci lokaci ne. A da ba su da yawa, amma yanzu sun yawaita ba ko? Ko ba haka ba ne ko? Sun mai da abincin abinci ko? An gane, sai a rinka wullawa lahira zai fi. Wa qala al-hafiz Ibn Hajar, ga al-hafiz Ibn Hajar me ya ce? Ya faɗa a cikin Fathul Bari, shi kuma sifili 15 ne, hadda fihirsa da muqaddima, da fihirsa da muqaddima sifili 15 ne, amma sharhin hadisan kawai sifili 13 ne, amma ka muqaddima da kuma fihirsa sifili 15 ne. A sifili na 7 shafi na 36 ya ce ihtulifa, an yi saɓani fi sabi sahabi, ga mai zagin sahabi, mai zagin sabon annabi. Faƙala Iyadun, Iyal, alƙali Iyal cewa yi zahabar jumhuru, mafi yawan malamai sun tafi ila annahu yu'azzaru, a casa shi.
Alƙali ya yi mata ta'aziri, shine ta'aziri a casa shi malam, kuma bulala ko a ɗaure shi a kurkuku a ce har abada ba zai fito ba, duk ta'aziri ne malam. Wa an ba'd al-malikiyya, wasu daga cikin Malikawa cewa suka yi yuqtalu, a kashe shi. Wa khassa ba'd ash-shafi'iyya zalika, amma wasu daga cikin Shafi'awa sun ce kisan ba za a yi kisa ba bi shayhaini wal hasanaini, sai idan zagin sayyidina Abubakar yayi da Sayyidina Umar. Amma in ya zagi sayyidina Abubakar da Umar a yanka shi, a kashe shi kawai. Wal hasanaini, in ya zagi Sayyidina Aliyu, ina fata an gane, eh, ya zagi sayyidina Usmanu, irin waɗannan su za a kashe. Amma in shauran ne ba za a kashe shi ba, sai a yi mata aziri. To kaga yanzu wanda za a kashe din mu suna da yawa ko dan zagin sayyidina Abubakar suke, ba wanda ya fi damun su a duniya irin sayyidina Abubakar da Umar. Su ne a nan ɗinsu suke, a nan ɗinsu a wuya suke malam. An gane, dan zaka ji su ne wanda saka suna cewa Allah ya tsine wa na farkon, sayyidina Abubakar ba suke nufi. An gane, kinaya ba suke, sai a ce na biyun, ka san waye na biyun? Sai na Umaru. Wa ya billahi. An gane, wannan suna sakaye ne wai don su gaya kuke a garin. Haka suka ringa yi akan titi malam. An sun ji kun yi shiru sai a fito. To ai da suka ji mun yi shiru ne, shine sai aka ba ɗaya kwangilan ma, aka ce fito, to kuru-kuru ya fara zagin, a ji me za a ce. Haka suke. Ai daman za su fara yi ne a sakaye a sakaye kullum nan shi a taqiya zai ma, kamar yadda za mu ji aqida su yanzu yanzu nan in Allah yadda taqiya zai ringa yi ma. Daga ranar da ya ga yayi ƙarfi, an gane, to taqiya ta daina. A lokacin ma cewa suka yi haramun ne yin taqiya, sai ya fito balo balo akan mumbari akan titi ya zage sai na Abubakar ya ga za kai yana da ƙarfi, wata da za ku yi yaki. Haka suke yi. Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu. Fa haka alqadi Husainu, alqali Husaini ya hakaito fi zalika akan wannan fatawa wajahaini, tana da fuska biyu. Wa qawwahu Subuki, Tajuddin Subki ya ƙarfafa wannan fatawar fi haqqi man kafara shaykhaini, ga dukkan wanda ya ce sai na Abubakar sai na Umar kafirai ne. To kaga yan Shi'a sun ce sai na Abubakar da sai na Umar kafirai ne, su ne rawafidu, kuma su muke da su a ƙasar nan, masu kafirta sabbai ne, su ne yan Shi'ar da muke da su a ƙasar nan. To waɗannan malamai sun ƙarfafa fatawa cewa duk wanda ya ce sai na Abubakar kafiri ne, kaga ba zagi kare ba ma, to hukuncinsa a yanka shi. Wakaza kai haka na ma, an gane, wakaza man kafara, haka na wanda ya kafirta man sarraha annabiyyu, wanda annabi ya yi bayani kuru-kuru bi imanihi, da cewa ina da imani. Annabi ne fa ya ce wane yana da imani, wane yana da imani, annabi ne ya yabar. Au tabashiruhu bil janna, ko kuma annabi ya mabashara da aljanna. Yanzu guda 10 na annabi ya musu bashara da aljanna akan mumbari a mutane dubunnai dubunnai fa, akan mumbari dubunnai fa. Annabi ya ce Abubakar fil janna, to shine tabashiri. To ba su kaɗai ma, da wasu ma duk za mu ji su a nan. To duk wanda ya ce wannan wanda annabi ya mabasharan nan wai kafiri ne, kai ka ji ba. Domin me? Tawatar al-khabar bi zalika anhu, domin hadisi ne mutawatiri ma. An gane hadisin nan da annabi ya hau mumbari fa sama da mutum 5,000 10,000 suka ji annabi ya ce sayyidina Abubakar fil janna, Umar fil janna, Usman fil janna, Aliyu fil janna, amma wai shi ya zo ya ce kafirai ne. Wannan sun ce kawai hukuncin sa kisa. Saboda me? Lima tadammana min takzib rasulillah, saboda ya gane ta annabi, ya gane ta annabi. To kuma da man shu kaga mu kuma da Allah waɗannan hadisai wa su ya suka kawo su? Sai Imam Bukhari ne fa, sai Imam Muslim ne fa, su muke takamar su a duniya. Asahhul kutubi ba da kitabillah, littafin da suka fi kowane littafi inganci bayan littafin Allah. An gane? To yanzu ya ɗauko ma Buhari a garin nan ya wurgi da shi, ya ce wannan Buhari ya wurgi da shi ya zagar. Kaga ai an gama, addini ya ruguje, an gama. An fara sukan ma Buhari, an fara cin mutuncin Buhari. In ana zagin Buhari ba za ka yi da hadisan Buhari ba. To hadisan Buhari nan suna kunyata su ne, ina fata an gane. Hadisan Buhari nan su ne waɗannan da suka tabbatar mana da waɗancan bayan Allah. To da zarar baka yarda da Buhari ba, dole ka ci gaba da zagin sahabbai, dan su ne ma yanzu ba ca maka kalal Imamul Buhari ba, ba hadisan sa muka rawaito ma ba.
Da Allah kuna gane karatun da kyau? Ƙaryata annabi ne su yi isa kana cewa sai da Abubakar ya kafirta, ballantana ce suka dukkan su ma kafirai ne, wai yanzu billahi. To sai waɗansu malaman suka ce ba kamar biyun nan, ba kamar waɗanda annabi ya yi musu bishara da aljanna, kuma hadisi sahihi ƙarshen inganci ma mutawatiri. A ƙa'idar malaman hadisi zan ce ma hadisi mutawatiri ne shine wanda sama da mutum 10, sama da mutum 30 sun rawaito shi. Ga wani sa ana samun mutum 100 a cikin sabbai sun rawaito shi. Shi ake ce hadisi mutawatiri. Ba zai yi ba ma shi wannan ƙarshen ƙarshen inganci kenan a hadisi. To kaga bisharar sai na Abubakar da aljanna da sai na Umar, malam hadisai ne mutawatirai, amma ka ce kafirai ne. Irin waɗannan mutanen kisa ne saboda sun ƙaryata annabi. To gaji ba. Amma yau wani ya zo ya ta karkare dan jahilci ya ce wai tsawai dan shi a dan uwanka ne, ai dan shi a dan wana ne, ai dan wana ne. Ina zama dan uwanka? Da Allah ana gane karatun da kyau. Malam ya ce amma Ibnu Taymiyya, amma kaga babban malamin mu Ibnu Taymiyya rahimahullah, faqad aqada lidhalika fasalan tawilan, yayi wani babi, yayi wani fasali mai tsayi a littafin sa Alqayyim mai kima da ake ce ma Asarimul Masalulu, ana Nana sai da shi a kasuwa har yanzu, zai girman littafin nan nawa. Ala shatimur rasuli, zararriyar takobi ga wanda ya zagi annabi. A shafi na 567 ya ce fa amma man sabba ahadan, wanda duk ya zagi wani mutum min ashabi rasulillah, daga sabban annabi, min ahli baitihi, iyalan gidan annabi, wa gairihim, da waninsu, faqad adalaqa al-imam Ahmad, Imam Ahmad ya faɗi fatawa kai tsaye, annahu yudrabu darban niqalan, ya ce a jibgar sai an farfasa mun jiki ta dukansa, duka na bankashi za a mar, ba duka ne irin na wannan na wasa ba malam, amma fa ya tsaya akan kada a kashe shi. Kala Abu Talibin, Abu Talibin ya ce, sa'alta Ahmada, na tambaye Imam Ahmad, me hukuncin wanda ya zagi sabon annabi? Sai ya ce a jibgar, amma kada a kashe shi. Wa qala, yake cewa a wata ruwayar, sa'alta abi, na tambayi babana, man rafida, su waye rafidatu? Faƙala, sai ya ce, allazina yashtamuna aw yasubbuna Aba Bakarin wa Umara. Kajar rafidawa kenan. To irin su muke da su a ƙasar nan ko? Masu zagin sayyidina Abubakar da Umar su ake ce masa rafidawa. An gane su ne shi'a rafidiyya. Allah madaukin sarki ya datar da mu, Allah ya jibanci lamarin mu. To shikenan, ina ganin mu dan tsaya nan. Wannan shine dan irin bayanin da ya mana na hukunce hukuncen nasu. Ana ganewa da kyau ko? To na koma sama. Wannan hadisi da muka karanto na Imam Bukhari da annabi ya hana haramci, ya haramta zagin sabon annabi. Malam ya ce wa akhrajahu Muslim, Imam Muslim ma ya fitar da shi, wa Abu Dawuda wa Tirmidhi, wa qala hadha hadithun hasanun sahihun, wa azahu al-Mizzi lin-Nasa'i, Imam al-Mizzi ma ya raba hadisin nan ga Imam an-Nasa'i, wa akhrajahu aidan Ahmad fi fadail as-sahaba wa Abd bin Humayd fi al-Muntakhab bi tahqiqi wa Dayalisi. Qala al-Imam Ahmad, ade babun Imam Ahmad ya ce rahimahullah a cikin littafin sa Musnad yake nufi, haddasana Abubakarin, shine sanadin nan da kaje ya ce ai kamar irin wai takaitawa ne, irin abbreviation ne haka ake yi, haddasana ake nufi. Haddasana Asimu an Zirr bin Hubayshin an Abdullahi bin Mas'udin, daga Abdullahi dan Mas'udin qala, wannan asari ne kenan, yabo ne da Abdullahi dan Mas'udu yayi wa sabon annabi, wanda da bai ji daga wajen annabi ba zai ba. Yace inna Allah, inji Abdullahi dan Mas'udu ya ce haƙiƙa Ubangiji nazara yayi duba fi qulubil ibadi, a zakatan bayi, fa wajada qalba Muhammadin, sai ya samu zuciyar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, khayra qulubil ibadi, ita ce fiyayyin zukatan duk bayin duk duniya. Duk duniya ba wata zuciya da tafi zuciyar annabi alkhairi.
Fasdafahu, sai sa Allah ya zaɓa annabi li nafsihi akan kansa, yace na zaɓe ka akan kaina. Fabta'asahu, sai ya aiko shi bi risalatihi, da jakadancinsa, saboda shine annabin ƙarshe. Sai da Allah ya tace, ya tace, ya ga waye a duk duniya da zuciyarsa ta kowace alhairi, sai ya ga annabinmu ne annabi Muhammadu, sai Allah ya zaɓar, sai ya aiko shi. Sun ma nazara, sai Allah ya ƙara duba fi qulubil ibadi, a zukatan bayi, ba da kalbi Muhammadin, bayan zuciyar annabi Muhammadu. Fawajada, sai Allah ya ga quluba sahabihi, zukatan sabban annabi, khairu qulubil ibadi, sune fiyayyin zukatan bayi baki da duk duniya. Sai ya ga zuciyoyin sabban annabi su suka fi na kowa alkhairi, an gane, bayan annabawa. Faja'alahum, sai ya sanya sabban annabi suka zama wuzara annabi, su ne wazirai na annabinsa, masu dafa masa kenan. Kalmar waziri mai dafiya, su ne waziran annabi. Yuqatiluna ala dinihi, su ne wanda suka fita suka yi yaƙi akan addininsa, a karkashe su, suka karkashe kafirai. Fama ra'al muslimuna, kaga waɗannan sabbai su ne muslimuna nan, har ka ɗauka musulmai yake nufi ni da ni da kai. Fama ra'al muslimuna, kaga abinda waɗannan musulman, waɗannan sabban suka ga hasanan, suka ga mai kyau ne, to fa huwa inda Allah hasanun, lalle mai kyau ne a wajen Allah. Albani yayi tahqiqin wannan hadisin a silsilatul ahadith sahiha, yayi cikakken bayani cewa almuslimu waɗannan sabbai yake nufi, ba kai yake nufi ba. Akwai wanda sukan ɗauko hadisin nan iya nan sai su kafa hujja da shi wajen ƙirƙiro bidiyoyi. Sai su ce fa ma rahul muslimuna hasanan fa huwa inda Allah hasanun, shikenan sai ce ai na ga abu kaza mai kyau ne, kuma ai kai kana daga cikin musulmi ko? Albani ya ce Abdullahi dan Mas'udu wallahi ba ku yake nufi ba, sahabban can yake nufi, ai magana yake akan su. Dan Allah ku ringa gana karatun, ai magana yake akan sahabban annabi. Fa ma ra'al muslimuna, ba ga ya sa ma alba, abinda musulman nan sahabban nan na annabi suka ganshi hasanan abu ne mai kyau, to ba bid'a bane. Fa huwa inda Allah ya hasanun, a wajen Allah abin nan mai kyau ne. Wa ma ra'au, abinda sahabban annabi suka ga sayyi'an, abu ne mummuna, fa huwa inda Allah sayyi'un, a wajen Allah ma mummuna ne. Malam Albani ya kawo hujjoji masu ƙarfi masu yawa akan nan malam, na fata an gane. Yace in kuka ɗauka ku ne, a to tabba an buɗe ƙofofin bidiyoyi wanda kuma babu wannan karatun addinin Allah. Shi ke yanzu sai mu tattaru, sai mu haɗu da ni da kai, sai mu ce ai abu kaza yana da kyau, sai mu so kashi a musulunci. Ba shi ne ba? Da ni da kai na ga yana da kyau, shi kenan a wajen Allah mai kyau ne. Akwai 'yan bidiyoyi tili ahlul bid'i da suke dogaro da wannan asarin, ba hadisi ba ne, magana ce ta Abdullahi dan Mas'udu da yake yaban sabban annabi. Su waye musulmuna nan jama'a? Sabban annabi ake nufi. Dan Allah kuna gane karatun da kyau. Su ne abinda musulmai, abinda sabban annabi, su ne musulmin da yake nufi a nan. Suka ga wannan abun mai kyau ne, malam Allah yadda da shi. Ba daraja ba ce, ba ɗaukaka ba ne, su kaɗai ne suke da wannan damar. Ka karanta Ilamul Muwaqqi'ina Rabbil Alamina, an gane, na Ibnu Qayyim, 04 ne, an gane. Anan zaka tabbatar su waye Ilamul Muwaqqi'ina din Rabbil Alamina, su waye masu ainihin magana da yawun Allah. Sabban annabi ne. Sabon annabin suka faɗi magana da yawun Allah suka faɗa, dan ba san rai a tare da su, an gane. In maganan nan sun ji ta daga annabi ne, in ba zai daga annabi ba, Allah ne ke kimsa musu shiriya, an gane. Duk abin da suka faɗa fa huwa inda Allah hasanun, wa ma ra'ahu sayyi'an fa huwa inda Allah sayyi'un. Shine wannan magana. Dan Allah kuna ganewa da kyau ko? Saboda ka je ka duba, malam ya kawo misalai da dama wanda su kaɗai ne in suka buga tambari suka ce Allah ya ce, ko suka ce abu kaza abu kaza yayi daidai, ku ɗauka. Wajibi ne a ɗauka. Dan Allah ana ganewa. Wannan yana nuna mana daraja da ɗaukaka ta waɗannan bayan Allah, ta sabban annabi sallallahu alaihi wasallama. Ina ganin me ya tsaya a nan sai mu sa aya, saboda na yi alƙawari za mu karanta waɗancan aƙidu na Shi'a. Bai kamata mu tafi da kwantan karatun ba. Na fatan an gane, mu tattake su. In Allah madaukakin sarki ya kaddara mana bayan sallah mun zo, shikenan. Idan Allah bai kaddara mana ba mun tafi, Allah ya zunduma mu aljanna. Allah ka datar da mu. Ka rinka sa rai lalle zaka tafi, ba lalle bane. Wancan shekarar yanzu malam muna tare da wani bawan Allah anan haka, dattijan nan da shi muke malam.
Bawan Allah mai ƙaunata dan Allah, hukuma ake ce mar malam, ka tana hukuma, an gane, a ƙasa malam, akai akai zaka je ya zo gidana, malam, malam na zo ziyararka, na zo ziyararka malam. Muna dawo bayan sallah aka ce ya mutu. Da azumin ya rasu bayan sallah ne, wallahi ban san mutuwarsa ba. Sai kurin muna dawo muka ji an ce malam ya rasu. Anan haka yake zaune malam, kullum da shi muke karatu. To yanzu zaka ɗauka kai da garanti zaka je ka dawo bayan sallah, za mu je mu dawo malam. A ci gaba da kintsi, a ci gaba da shiri malam, kullum ka rinka kaddara malam, yanzu ne, yanzu ne. An gane, Allah da ya lulluɓe mana ƙauna ce, soyayya ce da ya lulluɓe mana, bai sanar da mu sanda za mu mutu ba. Ina fatan an gane, dan da yanzu ka tsure, ka lalace, ka fatattake, kana jiran da an jima za a mutu, ko ba ka ba ne, da an jima za a mutu. To amma tunda kana da garanti, wannan shine imani gangariya, a ci gaba da kimtsi, a samu alama, a sa nema, a san min fensiri in sa, in Allah ya kaddara mana dare da lafiya malam, ibada ce. Ibada ce. Allah ya kaddara mana bayan sallah da kwana 10 kamar da muka saba al'adance haka muke yi, sai mu dawo duk juma'a da ta dawo ta bayan sallah bayan kwana 10 kenan sai mu dora. Idan ba ni ina sa ran Allah zai kawo ni. Jama'a na sha gaya muku, Allah bai dogara da ni ba, bai dogara da mu ba, na ran zai da Allah. Ina suna nan da dama wanda suka linka ni basira, suka linka ni ƙwaƙwalwa, amma ya ɗauke su. An gane? To sai kai kuma da kake funjin funjin da funjin funjin muke yi malam, da ake cewa funjin funjin a ruwa ya fi funjin funjin a wuta, ko ba komai an wanke dauɗa, ko ba haka ba ne? Shi ko ba komai suka ce an wanke dauɗa, funjin funjin muke mu dai babu da kanmu, Allah ya karɓe mu mu samu shiga, shikenan. To shikenan ya ga Allah ya kawo wanda ya linka mu basira, ya linka mu wayewa, ya linka mu fahimta, an gane, ya ci gaba da dorawa malam. Wala tazalu ta'ifatun zahirina alal haqqi ila yawmil qiyamah. Ba za a gushe ba ana sanar da addinin Allah, ana rigima da kafirai, ana rigima da fasikai, fajirai, an gane, masu ƙoƙarin su kauda addinin Allah, sai Allah ya tsamo waɗansu mutane sun ci gaba da ainihin tattake wannan matsalar da fatattaka su da rigima da su ila yawmil qiyama. Allah madaukin sarki ya sa mana albarka a cikin abin da muka karanta. Bari mu duba wannan shi ma a dunkule din. Mun yi dan takaitaccen bayani akan ainihin wato me akan tasowar shi'a ko kirkirowar shi'a ko faruwar shi'a. To nan sai ta dunkule mana wasu kaɗan daga cikin aƙidodin shi'a malam. Sai ta ce daga cikin aƙidodin shi'a na farko malam, kufur man la yu'minu bi wilayatil al-a'immati isnai ashara. Ɗan shi'a suna kafirta duk wanda bai yarda da wilaya ta ayyimma ɗinsu guda 12 ba. Su ne suka jero su, an gane, su ne tun da kan Sayyidina Ali, shine wasiyi na farko da suka ce wai shi annabi yawa wasiya, sai suka jero su, sai Hassan, sai Husaini, sai Aliyu bin al-Husaini Zainul Abidin kenan, sai Muhammad ibn Ali al-Baqir, sai Ja'far bin Muhammad as-Sadiq, sai Musa bin Ja'far al-Kazim, sai Aliyu bin Musa ar-Rida, sai Muhammad bin Ali al-Jawadu, sai Aliyu bin Muhammad al-Hadi, sai Hassan ibn Ali al-Askari, sai Muhammad bin al-Husaini. Wai taghaluna, suna zurfafawa sosai a wajen soyayyar waɗannan mutane, suna tsallake iyaka don sukan kai waɗansu alloli ma a cikinsu. Duk wanda bai da waɗannan ba a wajensu kafiri ne. Su a wajensu waɗannan su ne ayyimma al-isna ashara, wanda a sharara Allah Imam Bukhari ya kawo wannan hadisin, an gane, na cewa za a samu ayyimma guda 12 da za su yi halifanci, an gane, bayan na tafi. Babu wanda a cikin sabon annabi da tabi'i da tabi'i tabi'i ne ya fahimci waɗannan ne, babu. Abin da aka fahimta tun da kansu sai da na Abubakar ne, Umar, Usman, Aliyu da halifofin da suka biyo bayan su, suka kamanta irin aikin da suka kamanta, kulluhum min Quraishin, dukkan su Qurayshawa ne. A zamanin kuma da suka yi halifanci, ina fata an gane, sun yi halifanci da aka ji daɗin sa, duniya ta nagarta ta yi kyau. Waɗannan ko da suka ambata ba su yi halifanci ba. Duk cikin su waɗanda suka ambata daga kan sai na Alilin sai Hassan da ya rizayi nan, duk cikin su babu wanda ya halifanci. Ka ƙarya suke kenan, ko ba haka ba ne? Kaga batun annabi bai tabbata a kansu ba. Batun annabi ya tabbata ne akan waɗancan halifofin da ya ce dukkansu daga Quraishi ne. In suka yi halifanci, halifanci shine wanda ya ɗora shugabanci irin na annabi, irin wanda yake riƙe da ainihin annabtaka.
An gane, wato shugabanci da irin wanda yake tafa da umarni na annabi, sai da na Abubakar da su Umar da Usman da Aliyu da wanda suka biyo bayan waɗannan wajen guda 12 duk sun yi. Ina fata an gane, ba mahalli ne na faɗaɗawa ba, sai sa a taƙaice muke yi. Malam ya ce aqida ta bi ta yin Shi'a, annawasibu. Su waye annawasibu fi mutaqid Shi'a? A wajen aqidar yan Shi'a kuma Ahlus sunna wal jama'a, mu da muke bin sunnar annabi, da muka yarda da sabon annabi, to a wajen dan Shi'a ku makiya Allah, makiya Allah ne, haka suke cewa. Su ne annawasibu a wajen su. Kuma hukuncin mu a wajen dan Shi'a karkashe ka, yin yanka ka zai karkashe ka, dama ce bai samu ba, kuma Ubangiji ba zai ba su ba. Dan Shi'a su suna ganin kawai wai dukkan wanda yake son sabon annabi, masu biyayya ga sunna da sabon annabi, to makiya Ahlul Baiti ne. A cikin mu ta bakin Ahlul Baiti jama'a? Tunda aka ba Kano, ka taba jin an samu wani mutum a Kano yana kiyayya ga Ahlul Baiti? To a wajen su kawai inda kana son sabon annabi to kana kin Ahlul Baiti kawai, ba ruwan su. Haka za su ƙaƙaba ma, dan ƙaƙabawa ce. Na fata an gane. Eh, kuma su bi ka su kashe ka, su yi gaba da kai saboda baka zo ka ce kana gaba da sabbai ba. Sai dai ka ce kana gaba da sabbai kawai kai Ahlul Baiti kake so, to kai ne kai musulmi a wajen su. An gane, kai ne musulmi a wajen su. Allah ka tsare mu. Wannan aƙida ce mummuna wanda babu wani Ahlus sunna wal jama'a da yake gaba da Ahlul Baiti, babu. Kai, ba wanda ya linka mu san Ahlul Baiti, babu wanda ya linka mu. Domin da san sabon annabi da san Ahlul Baiti wajibi ne. Kai, da san annabi a liƙe yake ma. An gane, a liƙe yake san annabi da san Ahlul Baiti. Dan ba za ka so annabi ka ce ba ka san Nana Fadima, ba ka san Sayyidina Ali, Hassan, Husaini. Kuma duk garin nan na gaya ma, duk inda ka shiga za ka samu akwai Nana Fadima, akwai Fadima a gidan, akwai Hassan da Husaini, ko duk ga nan. Da wahala ka samu gida 10 ba Hassan, ba Husaini, ba Fadima, da wahala. Na gaya ma ni baba ta sunanta Fadima, ko ina da ya Fadima, gashi ina da ya Fadima. An gane, mace ce Allah bai kaddara mun na aure Fadima ba. Ai na gaya ma duk gidajen mu haka suke. Malam, soyayya ce ko ba soyayya ba? Aqida ta uku daga cikin aqidin Shi'a, adamul mujahara, rashin bayyanarwa da aqidunsu, su sa sai su daɗe kafin ka gane su. Da sunan mai? Da sunan taqiyya. Taqiyya a wajen yan Shi'a shine ainihin wato ɓoye ma haƙiƙarsu, shine ma'anar taqiyya a wajen su. Haƙiƙar ɗan Shi'a ba zai bayyana ba sai in ya ga yayi ƙarfi. Amma in ya ga bai ƙarfi a wajen ka ba, to ba zai bayyana ma ita ba. Ita take ba su dama su ɓoye ta, shi sa sai su daɗe, sai su daɗe kafin a fahimce su. Ina fata an gane. Eh, daga ciki da wahala su bayyana ma cewa me ba su yarda da Alƙur'ani ba, zagin sabbai, kafirta musulmai baki ɗayan su dina ga cikin aƙidar Shi'a. Duk musulman duniya ba su yarda da su ba, in dai ba kai da kake Shi'a ba, to ba za su bayyana ma ba. Amma a hankula a hankula in yi ƙarfi zai iya bayyana ma. An gane ko? Wannan shine dalilin da aka daɗe, za a ga sun daɗe kafin su bayyana. Da ƙarshe ne da suka san sun yi ƙarfi, shine ma ya fito ƙwalo-ƙwalo, yake tunanin ma zai rigima, zai iya ja da ƙasar gaba ɗaya. An gane, kuma dama annabi ya faɗa ya ce kuɗi'a. An gane, sai sun yi ƙarfi, sun ƙarfi, sai Allah ya datse su. Haka ka'ida take har yau har gobe kuma haka take. Sai sun yi ƙarfi sai Allah ya datse su, sai sun fito, sun fito, sun ƙarfi har Allah ya datse su. Har yanzu Iran ta gagara ta karɓi duniya. Za ta karɓa ne? Za ta karɓar duniya ba. Amma fafutukai Iran na ɗaukar kuɗi da take yi ta yada da makamai da take su nukiliya ta sauke shi akan musulmai, amma ba ta samu nasara ba. Mana ya ce aƙida ta huɗu daga cikin aƙidin Shi'a, istibahatu dima'il muslimina, halatta jinin musulmai. Duk jinin musulmai a wajensu ya halatta a zub da shi. Don haka za a ga suna ƙirƙirar rigingimu ko haka kawai. Sun sha zuwa Saudiya shekaru ɗaya bayan ɗaya daban-daban a cikin harami su ta da rigima don a kashe musulmai, su buɗe musu wuta, su je da mamamai su dasa. An gane, sun shayi ya fa ya raga. Ƙarshe-ƙarshe na kwana-kwana nan da suka je suka ainihin busa guba. An gane, suka busa guba, gubar da ta ja wajen mutane dubun ne suka mutu. Yau zai wajen shekara 4 zuwa 5 ko? An gane, aikin hajjin nan da aka yi, bincike ya tabbatar da haka, bincike ya tabbatar da mutanen Iran ne suka je suka yi wannan abu, wanda damun burinsu kenan.
Burinsu su ga musulmai da dama sun mutu. Malam ya ce inda Shi'a yastahilluna dima'a ahli sunna, kaji ba? Sun halatta jinin mabiya sunnar annabi, wa annahum, su a wajensu suna hukuncin kafirai. A wajensu duk mutumin da yake bin sunnar annabi kafiri ne, saboda haka za su halatta zubi da jininsa. Aqidarsu ta biyar, istibatu amwali ahli sunna, yadda suka halatta jininsu, jinin mabiya sunnar annabi, masu son sabon annabi, haka suka halatta dukiyarsu. A kashe mu, a ƙwace dukiyarmu, a mamaye ta. Wannan yana daga cikin aƙidin Shi'a. Daga cikin aƙidar Shi'a ta shida, istibahatu zawajil mut'a, sun halatta auren mut'a. Inda Shi'a, a wajen Shi'a, inna min arkanil imani indahum, kaji ba? Mu rukunin imani nawa ne? Shida ne malam ko? Shida ne ko? Rukunin imani a musulunci nawa ne? To daga cikin rukunan imani a wajen 'yan Shi'a, daga wajen rukunin imani a wajen Shi'a, dole ne sai ka yi zina. Shine dole ne zawajil mutu'a, zina ta yi. Haka Allah ya ji kan Shek Abubakar Gumi, Abubakar Gumi ko? Babban malamin mu Gumi. Ai da mun ce zinata, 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 zinata. Ai auren mutu'a zinata ne. Tun addinin musulunci ya haramta shi kuma ya ce zina ce. To a wajensu, an gane da kyau ko, sun ce wai rukuni ne na imani ma. Sun ƙirƙiro hadisai na ƙarya sun raba shi ga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, da duk wanda ya ji irin wannan falalar daga cikin wawayensu, duk wanda ya ji falalar nan za ga ya lazamci yin mutu'a. Wanda wannan yana daga cikin hanyoyi da dabaru da suke jan ainihin wato jahilanmu, wawayenmu, an gane, waɗanda akasarin ga sunan jahilai ne akan hanya, ba su da sana'a, ba su da ainihin wato ilimi na addinin Allah, sun ƙi zuwa makarantu, za ga suna jan su ta hanyar mutane. Sai ga suna tallan mata akan tituna, ko ba haka ba ne? Suna jan hankalin su, zo ku zo ku zo ku zo, mu ga yadda ake mutu'a. Sai ga samari da dama suna ta abukawa, ta gaske jan samari jahilai ta hanyar wannan aure na mutu'a. Allah ya tsare mu da shi. Auren mutu'a haramun ne, addinin musulunci ya haramta shi, an gane. To yana daga cikin aƙidar su da suka yi shiri ga ƙarya, daman ba wanda ya faɗin shi a ƙarya, an gane, suka raba ta zuwa ga annabi kuma suke yi. Allah ya tsare mu. Daga cikin aƙidin Shi'a, aƙida ta bakwai ita ce sabuwa takafiru Shi'a lissahaba, zagi da kafirta sahabban annabi. In Shi'a yana daga cikin aƙidar su, wanda yanzu mun yi ta cikin hadisin nan da annabi ya haramta mana. Yace inna Shi'a suna tawili na ayoyin da suka zo a Qur'ani. Da ayar da ta zo a Qur'ani take magana akan kafirai, to Shi'a tana fassara su akan sabon annabi, suna fassara su akan manya-manyan sabon annabi sallallahu alaihi wasallama. An gane, sukan yi rumuzi lil khulafa'i thalatha, halifofin nan namu guda uku, Abubakar, Umar, Usmanu, sukan musu rumuzi. Kana ji, sukan ce da sayyidina Abubakar alfasilu wai, sukan ce da sayyidina Umaru rama'u. Duk waɗannan sukan kamar kinaya da suke yanzu su ce na farko da na biyu da irin waɗannan kinayoyi, kuma su yi ta narka musu ashar, wai kai ba za ka fahimta ba, za ka gane ba. To wannan yana ga cikin aƙidin Shi'a, zagin sahabbai da kafirta ainihin wato sabon annabi sallallahu alaihi wasallama. Malamar ta ce aƙida na takwas, la'anu Siddiqi wal Faruqi wa sa'ir al umma. Daga cikin aƙidin Shi'a, tsine wa sayyidina Abubakar da tsine wa sayyidina Umaru a cikin addu'o'insu, kai da tsine wa shauran al'umma ma baki ɗaya. Sai sa a wajen ɗan Shi'a tsinuwa ta yi sauƙi a baki, ba shi da wani addini da yake ji da shi irin tsinuwa. An gane, tun da tsinuwa ta yi laushi a bakinsa ta tsine wa sayyidina Abubakar da Umar, da Allah waye tsine mar ba ta yi masa sauƙi ba? Waye tsinuwa ba za ta yi mar laushi ba? Wanda ya tsaya ya sayyidina Abubakar, ya tsine wa sayyidina Abubakar, ya tsine wa Sayyidina Umar, waye kai kuma? Eh, waye kai kuma dan ya tsine ma? An gane? To wannan a cikin addu'o'insu, an gane, da kullun suke yi. A cikin wani littafi nasa ana ce Bustanul Arifina, akwai addu'ar ta kai shafi wajen 5.
Wanda tana daga cikin addu'o'in da suke yi na tsine wa Sayyidina Abubakar da Umar, da kuma addu'o'in da suke yi inda asuba, da asuba, irin addu'ar da zaka yi karanta qul huwallahu kafa uku, ba sunna bace ta annabi da ya sunnanta mana makaranta qul huwallahu da falaki da nasu uku uku? To duk dan shi'a da asuba sai ya tsine sayyidina Abubakar kafa so uku da Sayyidina Umar so uku, kamar yadda zaka ce Allahumma la'an iblisa, haka yake faɗa wa sayyidina Abubakar da Umar, Allah ka tsine wa Iblis. Yanzu a addinin mu ba inda aka ce da asuba ko a sallah ka ringa Allahumma la'ani iblisa, ko akwai Allahumma la'ani iblisa, Allahumma la'ani iblisa? Da Allah muna da wannan addinin? A'udhu billahi minash shaitanir rajim kawai aka sunnanta mana mu nemi tsari daga sharrin sa, amma ba ce mu ringa tsine ba. Da wani daƙiƙi kullun sai ya tsine wa Iblis, kullun sai ya tsine wa Iblis. Kawai ranar sai Iblis ya bayyana, ya ce ni ne Iblis ba da kake tsine mun kullum. Ya ce ba, ya ce ƙwarai ni ne. Ashe ramuwa ya fito zai yi. To kuma daƙiƙi, in ban da daƙiƙi, kaje na ce ma da farko daƙiƙi ba, in ban da daƙiƙi ya ce da Allah ya zan mutu. Kai da kake tsine ma albarka kuma sannan ka ce baye shi ya za ka mutu? Ya ce ai nan gaba yauran shekara wajen 50 kafin ka mutu. Ina fatan an gane. Ya ce to tun da haka ne shi kenan ba, wanda kake tsine mar shi ya baka wannan shawarar, shi zaka tambaya ka ce wai yaushe zan mutu? Da Allah an banda daki. Sai ya ce to tun da haka ne bari ya je ya zunubi na shekara 25. Shekara 25 ya zo ya tubar wa Allah. Kawai ya tafi sabon gari. Misali nake ma, misali nake ma don ni kisa karanta ta dai inda ba ta gane. Shi kenan malam, wallahi kwana 25 ya mutu. Kwana 25 ya margaya, ya tafi da ainihin ɗirka ɗirkan zunubai, ya tafi da giyarsa, ya tafi a sabon gari ya ta iskanci. To a taƙaice nake gaya ma malam, ko Iblis ba ce mu tsine ba, dan sai ma bita da kulli, ko ba haka ba? Shi ma sai ma bita da kulli ba, kaga kuma tsinanne ne. Allah ya tsine ma albarka, amma babu inda Alkur'ani aka lakanta mana mu ringa tsine ma, ballanta na bawan Allah mumini. Duk wanda kake, duk mutumin da yake tsinuwa a bakinsa ba mumini ba ne. Laysal mu'mini bil la'ani wala ta'ani wala al fahish al bazi. Duk wanda kaji a bakinsa yana tsinewa mutane ko yana tsinewa ma kawai, an gane, annabi ya ce ba mumini ba ne. An gane, kuma sababi ne na mutuwa ba imani. An gane, haka Shehu Nazifi ya faɗa a cikin Yaqutatul Farida. An gane, littafi ce da take koya ma sharaɗai da wuridai na Tijjaniya, na tajjaniyanci. An gane cewa yake duk mutumin da yake zagin bayan Allah na gari zai mutu ba imani. Haka ya kawo a cikin littafinsa. To Allah ya datar da mu. To bala tana waɗannan dirka dirkan bayan Allah mala ka ce za ka ci tsine musu albarkawa, ya ce to addinin su ne yan Shi'a, daga cikin aƙidinsu ne. Daga cikin aƙidar Shi'a ta tara, suna da wani mahadi a wajensu, inda Shi'a, a wajen Shi'a ba irin mahadinmu ba ne. Suna su mahadin sun ce zai zo da cikakken Alƙur'ani. Kaga duk ɗan Shi'a bai dala Alƙur'anin da kake karantawa ba. Wannan ma wata hujja ce ta kafirtar su. An gane, ta sababin da yasa suka kafirta. An gane, a wajen mu kafirai ne, don duk wanda ya ƙi yadda da harafi ɗaya na Alƙur'ani kafiri ne, ballantana aya ɗaya. Sun ce Alƙur'anin nan da mu muka zo da shi, sabbai ne da muke karanta su suka zo mana da shi. To sun yi taharifinsa, sun lalata shi, haka suka ce. Saboda haka ga mahadinsu zai zo musu da Ƙur'ani cikakke, kuma sun ce idan ya zo ma sai ya je har kabarin sai na Abubakar ya tono shi, ya zane shi, wai ya billahi. To wanda ya zane sai na Abubakar, kasan zai zane ka kai mako, zai yi fata fata da kai. Allah ya tsare mu. To duk ƙarya ce, duk tatsuniya ne, batar da al'umma ne. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu. Nan a taƙaice nake mana bayanin wannan. Su ne aƙidin Shi'a. Malai ce take ga mana guda tara. An gane da kyau ko? Sai dai a cikin su akwai waɗansu munanan aƙidodin da ta ce saboda takaitawa a nan sai yasa na ɗan takaita ma. Ta ce waɗannan su ne mashahurai daga cikin aƙidodinsu.
An gane, domin sun ainihin daga cikin aƙidar sun ce wannan ma shine sababin wai da 'yan Shi'a suka kirkiro Shi'a, saboda Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar wai sun ƙwace wa Sayyidina Ali halifanci. Yasa suka ce wancan mahadin idan ya bayyana sai ya tsaye ga haddi ga Sayyidina Abubakar da Umar, sai ya rushe Ka'aba fa. Ka'aban nan da kuke gani fa, harami. An gane, sun ce sai ya je ya rushe ta ma gaba ɗaya. Duk wanda ya rushe ma Ka'aba kaga ya kafiri ne kuwa. Duk wanda zai je ya rushe Ka'aba, to dama annabi ya faɗa yi, ya ce za a wani mutum nan gaba zai zo rushe Ka'aba kuma kafiri ne. To wataƙila su ne. To wannan dai malama ta ce wannan su ne kaɗan daga cikin aƙidun Shi'a. Allah madaukakin sarki ya tsare mu, Allah ya taimake mu, Allah ya jibinci lamarin mu, Allah ya gafarta mana. Wannan shine abin da muka yi ɗan alƙawarin cewa za mu ɗan bayanin su daidai gurgudu saboda ka zamo ala basiratin. Allah madaukakin sarki ya datar da mu, Allah ya taimake mu. Jama'a, da ƙarshe yau ne za mu rufe karatun nan kamar yadda na ce, idan Allah ya kaddara mana sai bayan sallah sai mu zo mu ɗora. Kamar yadda al'ada muka ɗan rage daman sati guda idan ya rage shaura azumi a ji a ɗan sarara a huta. Gobe Asabar shi ma mun rufe karatunsa, ba zan samu damar zuwa ba, ku yi mun haƙuri. Na so in je ɗin mu ɗan samu makaranta mu samu yadda za mu tsaya littafin da muke na adabin zufafi, to amma an gayyace ni wata lacca a cikin gari da za a yi, to kaga saboda haka ne musu alƙawari kuma za ni, to sai ku yi haƙuri, shi ma mun rufe sai idan Allah ya kaddara mana sati na sama. An gane, saboda karatunmu da muke yi na ranar ainihin wato Lahadi, shi ma za mu je Sunan Nasa'i za mu karanta sai mu tsaya. Sai kuma na Litinin da muke da asuba, shi ma Allah ya kaddara mana zuwa Alhamis, shi ma a nan da muke da asuba za mu ci gaba da yi zuwa ainihin Alhamis, shi ma sai mu tsaya, sai mu roƙi Allah subhanahu wataala Allah ya ba mu rai da lafiya, sai Allah ya kaddara mana mun dawo. Nasihar da zan mana a dunkule, mu ji tsoron Allah. Nasiha ce da Ubangiji yawa mutanen farko da na ƙarshe, da yake cewa anittaqullah ya ayyuhal ladzina amanu, ko an gane da kyau ko? Ku ji tsoron Allah, in ji Allah. Jama'a, tsoron Allah gaskiya shine maganin da zai yaye mana duk matsalolin nan. Duk inda aka ce da kai ka ji tsoron Allah, ana nufin duk abin da Allah ya ce kai ka rinƙa yi gwargwadon iko. Duk abin da Allah ya ce ka bari, ka bari. Jama'a, wannan fa shine tsoron Allah, imtisalu awamirillahi wajtinabu nawahihi. Duk abin da Allah ya ce kai, jama'a, kai iya gwargwadon ikonka. Fatu minhu mastada'atu, ku zo da shi gwargwadon ikon ji annabi. Duk abin da Allah ya hane ka, annabi ya ce ku hannu gwargwadon ikonku. Jama'a, wannan ni ina kyakkyawan zato shine ka'ida, an gane, shi zai kawo mana wallahi la'azimu gyara a wannan ƙasa tamu. Abin da sai nake mana wannan nasiha jama'a, an gane, talakan Najeriya yana dokuwa. Talakan Najeriya, na rantse da Allah, ina jin ni a duniyan nan ba wanda ya fi casuwa irin nan Najeriya, saboda Allah ya haɗa shi da shugabanni baƙaƙe, baƙaƙen azzalumai. To idan baka yadda ka ba Allah ba, na rantse da Allah zaka casu, ka ci wahala a nan, ka je lahira kuma ka ci wahala. Wanda ya zama wannan ya zama mana kafara ne na irin abubuwan duk da muke yi. Muna mutuwa sai ya zama kurin sai aljanna. An gane, amma ka ƙi bin Allah a nan, gari kuma ana dokuwa, ana casuwa, to jama'a kaga a lahira kuma ƙara dokuwa. Ina fata an gane, kaga abun ba daɗi, abun ba daɗi. Saboda haka nake mana nasiha ta ƙarshe, an gane, kafin Allah ya kaddara mana mu dawo, in kuma ta zama da ta ƙarshe ce, to mu ji tsoron Allah. Ita ce ta taimaka mana, kuma azumi ne zai kama jama'a, da azumin mu a bakin mu, da azumi da a lokacin da za mu sha ruwa, duk lokacin ne na karɓar addu'a. Mu ringa addu'a, Allah ka kawo mana ɗauki a wannan ƙasa tamu, ka kawo mana shugabanni na gari masu tausayi, masu jin kai, masu tausayi, masu jin kai. Na rantse da Allah shine za mu ji daɗi a wannan ƙasa tamu. An gane ko? Masifin nan, bala'an nan, jama'a ku rinka nazari, kullum ba ruwa suke, ba raguwa suke ba fa. A waccan shekara na wannan shekara ba sun linku ba akan na da. Ba mu san ba abin da za mu, in ba mu zigi dintse mun roƙi Allah da gaske ba, na rantse da Allah ba za mu fita daga wannan yanayi ba. Amma muka koma zuwa ga Allah, Allah qaribun ne, mujibun ne, sami'ud du'a'i ne, kuma ganiyun ne, karimun jama'a, gafurun ne, rahimun, afuwun ne, qadirun. Na rantse da Allah sai ku ga nan da nan ya karɓa. An gane, amma shi yana son a koma.
La'allakum, yana jarraba mu ne ya ce la'allakum tarji'una, la'allakum tarji'una, kuna komawa, sai ya janye duk abubuwan da ya saukar mana na masifu da bala'i. To ne mana nasiha, Allah madaukakin sarki ya gafarta mana, Allah ya jibinci lamarinmu, Allah ka yaye mana fitintunu da masifu da bala'i. Allah duk wanda ya uzura mana, Allah duk azzalumin da ya samu a gaba, Allah kai mana maganinsa. Allah gaggawa ba siffar ka bace, siffar mu ce. Ya Ubangiji mun caso, ya Ubangiji muna kan casuwa, ya Allah mun casu, ya Ubangiji muna kan casuwa. Allah kai mana maganin azzaluman ƙasar nan, Allah kai mana maganin azzaluman ƙasar nan ya Allah. Allah gaggawa siffar mu ce ba siffar ka bace. Allah muna buƙatar gaggawa a cikin wannan lamari. Allah a gaggauta sauke mana azzaluman nan, a gaggauta mana maganin su. Ya Allah ka gaggauta mana maganin su. Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta wa iyayenmu, Allah ka yarda da mu. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka.